Wai a ƙauyuka mutane sun gan kare ko kule da dare suna haushi da kuma kukan kule da sauransu, wai ana cewa su mayu ne. To wai mayun nan kam ana nufin su shaiɗanu aljani ne ko me? To wannan tambayan ka nan tana da kyau sosai, tana da muhimmanci. Abin da take ciki a bisa al'ada, al'adance, in ka bibiyi al'ada, abin da ake nufi da maye a bisa al'ada a ƙauyukan da kake magana nan shine mutum ya saya aljani, aljani ya ringa mishi aiki, shine maye. To idan ka koma ta gefen addinin Musulunci kansa, shi kuma idan aka ce mutum maye ne, ana nufin wanda yake da kambun ido ko kambun baka. Shine sabida ma'inun ne da Larabci ne, ba yar Hausa ba ce kalma. Ka gan ainun shine kambun ido ba? To abun nan al-ma'inu shine wanda yake da shi kenan. To wannan kaga shi aka juyar da wannan Larabcin har aka rikitar da shi, ya zo ya koma an ce mayu. Shine abin da ake nufi da shi duka kambun ido ka kambun baka ne. Amma mutum ya saya aljani ya hada da shi. Aljani fitan da suke fita, tun da ka tabo wannan, bari mu dan shiga cikin al'adan kaɗan. Idan mutum ya saya aljani yana zai yi aiki da aljani, akwai hanyoyin daban-daban. Daga ciki wadda aka fi yin shine aljanin zai shiga jikin mutum. In ya shiga jikinka, zai ringa ya fita da kai, za ku fita tare. In ya shiga jikinka, za ku fita tare, ku yi yawo tare da shi, ku dawo tare har zuwa cikin gida. To shi ake kira da maye. Sannan kuma aljani zai iya yayi maka aiki a madadin kai da sunanka da adres naka, waye waye da sauransu duka, ba zai taba canjawa ba. Zai fita da sunanka da siffanka da fotonka da suran da waye waye duka zai fita. Kuma duk wanda ya gani zai gan kai ne, amma kai kuma kana can kana cikin gida. To akwai wannan, to shi ɗin kuma ana kiran wannan nau'i ta a cewa shi maye ne. To amma shi wannan ta wannan gefe ta aljani zai fita tare da kai, ba zai iya ya rikita ya zama a kare ba. Ba zai rikita ya zama a kare ba. Sai dai wanda aljani ya fita shi kadai da siffofinka da waye-waye da sauransu, shi ya fita ta wannan gefe zai juya zama kare kuma ya zama kule. To ka gan na akwai tambaya. To ka gan wannan idan aka yi shi a hakan nan, sai a zo a riske wani abu sai ya kori mutane a hanya da waye-waye, sai a ce maye. Ko wani yana zanne a gida haka, ya ce wallahi in kun tafi fa na wancan gurin, wallahi sai na tare ku a hanya. Kuma in kun tafi sai wani abu ya, sai ku ga wani abun tsoratarwa sai ya kore ku. To amma shi fa yana gida fa. Kuma watakila ma za ku ga wancan abun a siffan shi ne. To wannan shi aljanin ne, shi yana mafi yawa iri-irinsu suna so in sun ji haushin abu, abu yana ba su haushi kaɗan, aljan zai je ya aiki akan abu. To shine mayen da ake magana. To amma yadda mu muka ɗauka an haifi mutum da shi yana wayewa, shi wannan ba a haifan mutum da shi. Saya ake yi ne. In ka saye shi sai ya fara maka aiki. Amma ni na abun nan kalubale ne wa na kalubalanci duk mutanen ƙauyukan can gefen mu duka, ban sa a cikin garin nan ba kam, amma duka kuma na tura wannan sanarwar ko ta ina, na ce waye ne wadda aka taba kama shi, aka taba kama, an kama wannan, wai an kama shi, shi maye ne, an kama shi. Yanzu an kama shi ko kuma aka kama shi da dare ko ba da dare suke fita ba, an kama shi da dare, gashi an kama shi. Sannan aka je gidan shi, babu shi a cikin gidan. Kuma gari ya waye har gashi. Wannan kam ban taba gani ba, kuma ban sai dai ka ji fa wasu su ce an kama wane shine kaza, shine kaza. Amma bara me yasa bara, ai idan aka ce aka kama barawo, ya ake kamawa? Ba ya je yin sata abu sai a kama shi ba? Ina kuka taba ga an kama maye haka? Kuma aka ce wai akwai masu kamawa? Sai kawai a zo a tura shi ne kabari ke je shiga cikin mutum ya ce shine maye. Wannan ba shine ba. In dai ka ce in a za a iya kama su malam, Yadda ake kama barawo haka za ka kama shi. In ka kama shi, idan aka je gidan shi ba za a gan shi ba. Shi din ka kama. To haka nan na kalubalanci duk mutanen can ƙauyuka, masallatai na shiga ina sanar da wannan. Ina an taba yin shi haka tun a al'ada, an taba yi haka, an taba kamawa haka? Ni kama ko ku kun taba gani? Wani ya fi ya ce ni ya taba gani. Na ce to, a ina, ya aka yi, ya aka yi? Ya ce mutumin an kama shi ne, ya yi wa wasu mutane kaza, kuma aka neme shi, ya ce eh, shi ne. Na ce a'a, baka fahimci magana na ba. An kama shi da dare, aljani su ya fita, an ce shi maye ne. Da ya gama fita da aka kama shi, to babu shi a cikin gidansa. Babu shi a cikin gidansa. Aka zo gidansa babu shi, shi aka kama can. Shi nake magana, ba wai a zo a kama shi a cikin gidansa ko shi ya zo ya ce shi ya yi ka, ba shi, shi kam na san wannan ahwal din ba shi nake buƙata ba. To wannan in kun taba gani, watakila wani yana da shi.
So, malam, wannan ya kawo ga tambaya. Gaskiya ya kawo min tambaya na wani tambaya da na daɗe ina so in samu amsan shi. Ban sani ba ko za mu samu haske, karin haske a kai. Shine kaman a baya, tun lokacin muna yara ne a kauyuka, muna samun labari akan cewa waɗansu mutane waɗanda suka aikata abu mara kyau sosai, kamar ana ce da su mayu. Amma kamar yadda kai ka faɗa, masu sayan aljanu su yi aiki da su, idan sun zo mutuwa ƙarshe, suna furta waɗansu maganganu waɗanda za ka gan sai su ce su suka kashe wane, a su suka ci wane, a su suka causing wannan. To shin wannan, ni abun kullum yana kawo min abun nan wani tambaya cikin zuciya wanda ba na samun amsan shi. Shin to ya ake yin wannan? Da gaske shi mutumin din ya aikata ko ko abun da ya sayan shi ne wannan aljannin ne ya je yake ta aikata wannan barnan, ko ya ake yi, ko ya aka yi?
Sannan shi ya zo yana ta faɗa.
Eh, ya zo mutuwa.
Ko ko shi da kanshi yana zuwa je ya yi ne, ko ko aljanin ne ya je ya yi, sannan yanzu shi kuma ya ta, to na fahimci tambayanka. Dama sayan aljani nan, wannan babi ya daɗe ba na son shiga ciki ne, don in aka shiga ciki yana rikitar da mutane sosai, don yana bukatan sai an fahimtar da mutum silsilan daga farko. Don ba haka ba mutum zai rikice da wuri. Shi wannan abun, kafin ka fahimci tafiyan sai ka san sayan aljani, sayan iska yi amfani da shi. Sayan iskan tukunna kana bukatan ka san shi ne, yaya ake sayan iskan ma tukunna. Abin da nake nufi da shi ne, ta yaya ake sayan maita? Ka ɗau kuɗinka ka je ka sayo, yaya ake saya? Sannan ka saya, wani sharuɗa ne, ta yaya za a yi da waye waye da sauransu. Wannan shi in ka fahimci wannan gaba a farko aka fahimtar da kai. Don na taba faɗa muku, mu kam mun taba saya ba, mun taba gwada, mun je mun saye shi. Eh, mun je mun saye shi. Mun biya kuɗin mu mun saya, mun gani duka abubuwan aljani ne. Abubuwan aljani ne. Ni da wani abokina mun je mun saye shi. Aka sayar mana, mun nuna mu fa muna yi ba don kuma don mu gan abun ne, me shi ɗin. To sharuɗan da dokokin duka sihiri ne. Aljani ne zai hau jikinka, zai maka aiki. Bayanin da za su maka duka masu sayarwan sun san da shi. In sun za su sayar maka, za ka gan bayanin da za su maka. Yan group su kuma abin da suke yi, ba su kam abin da suke yi kawai mutum ɗin an ce wai ana yanka mutum, ana cin naman mutum, shi kuma to akwai rabe-raben shi a ciki. Shi idan mutum ya shiga gefen group wanda suke aiki da jinnu tabrik ɗin kenan. In ka shiga ciki, ba da mutum ɗin da suke yi mafi yawa, ɗaiɗaya ne daga ciki za su yi wanda za a yi shi zahiriyan nan. Amma duka in ka ce na ba da wane kaza, na ba da shi, to yanzu ka ba da shi ne ga aljanin. Shi wannan aljanin kuma abin da zai yi, ba ka ba da wane ba, to abin da zai yi, zai bibiye wane na ran da ba zai yi addu'a ba. Yana kuskure ba yi addu'a ba, nan take zai janye jinin jikinsa. Kuma ya za wannan jini za su raba da sauran aljanayi nan duka. To daga nan wanen nan zai mutu. Sa'annan shi kuma lokacin da aljanin yake jan wannan jini, zai ringa nuna mishi fuskanka. Sai ya yi ta ce, ai kai ne kana jan jininsa, kana so ka yi kuɗi da shi. Ka fahimci wannan magana?
To shi wancan ɗin kuma, duk lokacin da wani wanda ya turo da aljanin, ba bokan ba, shi wanda yake so ya kashe kan kenan, ya ba da kai ɗin. Ya ba da kai ɗin. To duk lokacin da wani abu ya faru, ko ya mutu, ko yana so ya mutu yadda kai ka kawo shi nan, to abin da yake faruwa wannan gaba shine, ka gan ina abin da ake cewa an kama mutum shi maye, sai ya zo ya yi ta yin bayanin nan, mafi yawa aljani ne yake zuwa ya yi bayani. Jinnu tabrik, ko kai ba maye ba, idan suka zo suka yi abubuwan sun nan, wallahi aljani zai hau jikinka, ba za ka san lokacin da ka shiga kana ta bayani ba. Ka yi ta yin bayani. To in mutum ya zo mutuwa, Annabi ya ce shaidan yana takura mutum har inda mautihi. Yana zo ya makure ka, kai ta faɗan abubuwa, sai dai wanda Allah ya kiyaye. To a wannan lokacin aljanin zai ringa nuna maka ga abubuwan da zai kawo maka sauki, ka faɗa kaza da faɗa kaza. Shi ɗin kuma ba don komai ba, an yuqi'a bainakumul adawa. Yanzu abubuwan da mutane kake faɗan nan, aljani sun tura su suna faffaɗan nan kam, kai kana ga abun da za a fallasa wannan abun a gari duka, ga me zai faru? Faɗa ne zai faru.
Haka ne, faɗa.
Wane zai yi faɗa da wane, wane ko wace ai shine yayi kaza, shine yayi kaza. Amma yana yiwuwa mutum ya zo faɗa, mutum ya zo mutuwa, yana faɗa laifukan da ya yi shi. Amma matsafa mafi yawancin su aljani ne yake zuwa ya saka su sai su faɗa abubuwan. Don su iri wa'innan aljani, da zaran kana mutuwa an kammala, sun rabu da kai, za su koma kan yan danginka. To shi wannan magana da shi kan aljani ne yake tirsasa su suna faɗan irin wa'innan maganganu. Amma sai dai a kula sosai. A kula sosai da wannan gaba, cewa shi aljanin mutumin yana faɗa cewa ni ne yayi kaza, ni ne yayi kaza. Don aljani yana zuwa ya zo ya zanna bakin mara lafiya, tun lokacin faɗan kalman shahadan shi bai yi ba, yana saura kamar wata ɗaya ma mutum zai rasu. Sai ya yi ta faɗa ya ce, "Ni na kashe wane, ni na kashe wane, ni na kashe wane, ni na kashe wane." Alhali kuma ba mara lafiya ne yake magana ba. Aljani ne yake magana. Sai ku ga mutumin kirki ce, "Wane shi ne yayi, shi yayi kaza, shi yayi kaza." To abun ba haka ba ne. Sannan kuma ya zo yin wannan mutuwan kuma sai ya cika da kalmar la ilaha illallah. Kuma ka ga abubuwan da zai lissafo. To ya yi rashin lafiya ne ta gefen iskoki ne, aljani ya zama masu da'im. To ya zo mutuwan nan, ko dai lokacin mutuwan bai yi ba, aljani yana tare da shi, sai dinga faɗa, "Ni ne na yi wannan." Aljani zai mayar da jikin mara lafiya ya zama nashi ne ma complete. Zai ci ya sha, ya yi komai da komai kamar shi din ne, amma sai ya dinga faɗa, "Ai ranar ma na je na kashe wani, ranar ma na yi kaza, ranar ma na yi kaza." Ashe aljani ne, ba shi mara lafiya ne ba. Wannan sai ka fara zaman mahiri a cikin ilimi abin da ya shafi harkar ruqiyya na shar'iyya. Amma ba haka ba, faɗan da take tafiya kan wannan hanya ba kaɗan ba. Kun fahimci tambayan nan ko?
Eh, mun fahimta.
To gaskiya shi kan yana buƙatar mutum ya zanto mahiri. Amma abin da ake yi a cikin gari a ce wane ya kashe wane, wane ya kashe wane, wannan kan shafa labarin shuni ne, yan rainin wayo ne, kan suna haɗa faɗa ne a tsakanin mutane.
Malam, akwai tambaya a shafin Facebook yanzu haka daga Malam Jibril As-Salafi.
Allah ya sa na sani.
Na'am. Malam ya ce, tambaya ta a nan shine, ina hukuncin waɗanda za su ce maka wai ka zo ka same su, su baka wani abu da za a binne a shago don ƙarin tsaro da kasuwanci, kamar rubutun sha? Ina gan shine tambayansa.
Wato, na fahimci wannan tambayar nashi akan abu biyu ne.
Na'am.
Akwai laya, binne laya a shago, shashatau, na farko. Bayan shi kuma, da kuma iri abubuwa na kariyan jiki waɗanda suke rubuta, kamar wannan littafin Manba'ul Usul ɗin da muka duba kwanakin bayan nan.
Na'am.
Da kuma iri su littafin Abu Hayyullahi Marzuki, littafin Ya Ma'shara Falaki, da su sihirin Haruta wa Maruta, abubuwan da aka kakkawo a ciki. Wannan shine abin da shi yake tambaya kai. Shi wannan abubuwan nan dai, aka ce za a saka abun kariya na binnewa a cikin shago, da kuma wanda mutum zai sha, hukunci ta gefen rubutun sha.
A cikin rubutun sha, a cikin wannan littafin Fatawal Ulama, bari mu sallame wannan gaban tukuna, fi sihiri, an kawo bayani a cikin wannan littafi akan laya da kuma shan rubutu. Bayanai da dama ne, ba wani bayani da ba za ka samu a ciki ba game da irin wannan al'amari. Shi akan rubutun sha suka ce in dai mutum zai rubuta ya nemi tawada mai kyau, babu cutarwa a ciki, tawada mai kyau, mai kyau mutum ya nema wanda babu abin illa a ciki, zai rubuta Ayatul Kursiyu mai kyau. In ya gama rubuta shi, sai ya wanke wannan Ayatul Kursiyu, sai ya sha. Sun ce jaiz, ba komai. Amma in mutum zai rubuta Ayatul Kursiyu ma'akusatu, zai rubuta ya zana, ya juya, ya yi waye-waye, wannan ba shi da alaka da aljanna, haramun ne a addinin Musulunci. Sa'annan littafin Akhbarul Jinni wa Shayatin, wannan littafin na shi Ibn Taymiyya, shi kuma a ciki akwai shafin da ya kawo akan matsala ga wanda yake da wasu matsalolin da ya shafi irin su matsala ta shafan aljannu. In ban manta ba, na taba haddace wannan gaba. Yace yumkinu lil musabi an yaktuba shay'an min al-Qur'ani was sunnati. Yace ya dace ga mara lafiya ya rubuta wani abu daga cikin Qur'ani koko daga cikin addu'o'in hadisai da tawada mai kyau, sa'an nan ya sha wannan abu. Yace fa huwa mubahi. Yace kamar da shi Imam Ahlus Sunna ya faɗa, Ahmad bin Hanbal, shi inji Ibn Taymiyyah, Ibn abu na wata, yace yayi. To shi wannan indi ta gefen sha ne, babu ko mutum zai iya sha, zai taimake shi. To abu na biyu akan matsala ta binne, mutum ya yi rubutu ya zo ya binne, mutum ya yi rubutu, ya rubuta Ayatul Kursiyu. In ka bibiye duk littattafai nan duka, za ka samu an ce mutum ya ta'allaka ayoyin Allah, ka rubuta kamar yadda aka yi wannan rubutun, sai a nannade ta haka. Idan aka nannade shi, aka nannade shi a haka, sai ka saka kanka, sai ya tare maka ciwon kai. In ka ci, sai ciwon kai din ya dawo. In ka sa, sai ya tare maka. Suka ce in imaninka ba zai ta ta'allaku da wannan ba, ya zanto in ka manta da shi a gida, sai ka ji kamar kai ka Allah ba zai kare ka ba, ya zama haramun a wajenka. Sa'annan wannan rubutun fa, kar ku manta ba, babu wani kona-kona a ciki ba, iya Ayatul Kursi ne, ba komai a kan shi, shi ne kadai za a rubuta shi. To sannan wannan rubutun, ka sani, in za ka iya ka shiga wani wuri da shi, ko bandaki, ko za ka yi wani abu wanda bai dace ba da shi, ya zama haramun a wajenka. Babu kyau, haramun ne, ya zama haramun a wajenka. To in ka bibiye maganganun duka, a karshe dai yadda ake so a yi wannan ayyukan, mutum ya tarataye shi kam, to haramun ne addinin Musulunci, don ba za mu iya mu kiyaye wannan dokokin ba. A karshen kam za ka zo ka tarar haramun ne mutum ya ta'allaka shi. Don sai ka ga mutum, wallahi na taba Demsawo nan, a cikin bandakuna na masallacin Juma'a din nan, muka je muka sa wani ne, shi ya shiga bandaki, yana shiga yana da abun nan, akwai inda suke kira, ba na so in ce ban da shi.
Bente.
Bente da shi yake da shi. Da ya shiga bandaki, dama ba a shiga da shi, dama an sassaka mushi sharuda, sai kawai ran shi ya bace, ya shiga da shi ya lalace. Da ya fito bandaki, ni ma ina ɗaya, shi kuma yana ɗaya, yana ta surutu shi kadai. In faɗa maka mu ya fita ya bara ciki, ya cire ya ajiye, ya fita ya bara cikin bandaki. Ni kuma da na fito na zo na gani, shi ne sai na ɗauko na kawo wa baba, na ce gashi wannan, ga abubuwan da ya faɗa bandaki. Ga baban masallacin Juma'a na Demsawo nan, baban Faruku, shi ne sai ya san da wannan rana. Muka faffarke, muka kone wannan din. Ayoyin ne aka rubuta ce. To wannan shi mutum ya kiyaye wannan dokokin, ba za mu iya shi ba. Sannan masu yin wannan rubuce-rubucen duka, ba za ka taba da wuya ka samu ya yanzu nan ma waɗanda muka karban nan duka, ai akwai su, da za ka farce ba za ka taba samu iri wanda ake magana kansu ba. Duk layun zamanin mun nan duka mafi yawan za ka farke shi duka ba su ne ba. Wani za ka ga za a yi ta rubuta Bismillah, sai a zo a sa wannan mimun ɗin nan, a sa mata wani ƙatoton rubutu a kasa. Ai akwai su ai. Wannan duka duk wanda yake ɗauke da shi ya zama haramun. Wannan ya ai da a ce sahabai za su ga mutum zai rubuta bismillahi ko Allahu ya zo ya sa kan wannan ha'u ɗin nan katoto, wallahi za su fille mishi kai. Karatun Qur'ani da aka ce wani sahabi ya yi shi, shi wannan bai san bai gane wannan ruwayan ba, me ya mishi? Ba ya shake mishi wuya ba? Sai da ya kai shi gaban Annabi, ko ba haka ba? Bellente mutum ya zo ya rubuta sunan Allah, ka rubuta sunan Allah malam, ka yi shi ɗan katoto haka. Wasa da sunan Allah, izgili da sunan Allah. Sannan yi shi haka zo a ce ya nannaɗe shi a zo a binne shi a shago, wai zai yi kariyan wani abu. Wallahi ba zai taɓa kare maka wani abu ba. Mutane su zo su taka kai, kai ka taka, a yi fitsari a kai, a yi wasa a kai. Wannan shagon kuma kiɗa ake ta kunnawa cikin shagon.
Malam, ai wanda ya tambaya kamar ba irin wannan din ba ne ba. Irin masu
Wanne yake tambaya?
Masu sihiri.
Yana tambaya ne akan abin da ya shafi ta gefen sihiri.
Mutum ya baka je yi kariya, zai kara maka kasuwanci. Ba ka san wannan ba irin wanda kake faɗan ba ne.
Oh, na fahimci magana.
Irin wanda ya
A gaskiya wannan babu shi. Wannan kan ma kar ma ku wahalar da ni ma. Cewa mutum zai kara maka ciniki, zai kara maka tsaro a cikin shagonka. Wannan aljani ne yake ba da mutum ne. Ana ba da mutum aljani ya ringa yana maka aiki. Shine kawai. Sannan wannan aljanin zai ci, ya sha duka tare da kai da shagonka, kuma ya yi jima'i tare da kai da matanka, ya yi harkalla tare da kai da yaranka duka. Wannan shine kawai, ba wani abun wahala. Aljani ne kawai ake ba da. In ka yi shi, ya zama haramun. Ba ka da alaka da aljanin in baka tuba ba. Wannan shine kawai. Wani binne-binne, wannan babu shi. Haramun ne, ƙaryan banza aljani suke sakawa mutane. Sun taɓa ba da wani aljani ai. Wallahi malam, fada ma mutumin nan ran da yayi wannan abun a cikin shagonsa, kuma ya koma gida ya je yayi na kariyan jikin, wallahi a rana ya ɗauke ciwon kai na tsawon sati ɗaya. Ya sha, akwai wani magani paracetamol ne ko mene wanda ake sayar da shi, wai ya saya ƙwaya ɗayan 200 ne ko nawa nawa ne. Wai akwai wani paracetamol na ciwon kai, wani maganin ciwon kai ne. Wai wannan maganin ya ce min ƙwaya ɗaya 200 ne ya saya ne ko wani kawai ne. Wallahi ya sha karuwa yake yi. Da aka je aka buga Qur'ani malam, fada maka aljani ya amsa, ya ce aiki na zo yi. Aiki na zo yi a shagon shi kuma jikin shi ne. To ya aka yi? Shi ya kira ni.
Masha Allah.
To yanzu ya za a yi? Dole ya sallame shi ya yi. To wallahi kafin aljani ya bar mutumin nan, ya bar jikin shi da kuma gidansa, sai da ya kashe kuɗi, kuma ya sha wahala. Kamar shagon ma, shi kamar ya gama lalacewa ma, fada maka. Ya shiga bashi, shago ma ba ciniki ma tukunna ma. Ya yi ta shan wahala kafin ya rabu da wannan ciwon. Shi ya yi ta neman mutumin kuma bai sake ya haɗu da shi ba. To ka gan wannan aljani ake ba da mutum, ana sayar da mutum, ana sayar da mutum aljani. Shi bokan, ka san me? In su aljani ya fara musu yawa ba, ka san yadda suke yi ne? Za su kulla magungunan kariya naira 20 20 na hayaki. To kulla wannan duka abin da ake yi suna rarra, ka san aljani sun fi mu yawa.
Haka ne.
Sannan sun fi mu hatsari. To idan suka yi shi hakan nan, in sun ganka kai kamar mutumin salihin mutum, mutumin kirki ne, in an maka magana za ka iya ka amsa, ba za ka dan musu abun nan ba, sai ce kai malam mu fa za mu taimake ka ne. Taimako ne, ka kawo naira 30 ko 50. Ga wannan hayakin, ka koma gida ka yi shi sha 2 na dare, ko ka yi shi ƙarfe 3 bayan ka gama nafila. Sai sun hada da dai abin da za ka yadda da shi. Wallahi to abin da wannan hayaki 30 da ka karɓa ka ba shi 50 ɗin nan, wallahi ka saya aljani ne malam. Don su ɗin da kansu aljanin sun musu yawa ne a cikin gidansu. Ka san aljanin kana da shi ƙwaya ɗaya, za su ringa karuwa, sannan suna aihuwa, za su ringa karuwa. To za su so ka ringa rarraba su yadda ake rarrabawa cikin garin nan yanzu. Kowa a ce yana ba da magani da aljani. To manyan ne aljani sun musu yawa, to ya za su yi? Sai sun raba. Wallahi sai ka ga a ce maka, sai a ce maka uku, sai a ce maka 50 50. Amma in ka saya guda biyar, ka kawo 200. Malam, aljani kai ta saya, sai kai kuma in ka je gida sai ka je ka yi ɗaya, ka ba da matanka ɗaya, yaranka da ɗaya, sai a yi ta yi. Kuna yi kawai kun watsa aljanu a cikin gidan, sun samu wurin kwana. Daga nan za su koma sai su faɗa wa ogansu, mu kam mun samu wurin kwana.
Sai ya tambaye su ya gidan yake. Karatun fa tana da faɗi sosai fa. Shi wanda Fathul Mannan Sheikh Abdul Al ya kawo tarihi kan aljani wanda ya ci ya koshi tare da wanda ya je wurinsa da wanda kuma shi kuma ya tarar da mutumin mumini ne. Aljani koshi shi wanda ya ci ya koshi da kuma wanda ramamme sun yi wani hira ne ya kawo a ciki. Amma zan ce za mu dasa aya nan, inda wani tambaya kuma babu kuma nan za mu dasa aya. Yin hakan haramun ne. To zan ce subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu.